Kowane mutum yana buƙatar salo na musamman domin ya fito ta daban. Mai son burgewa ya fara da tsaftar gashinsa. Idan fuska ta yi kyau, duk abin da ka saka zai yi.
Hakan take, Maryam. Tsafta ita ce kwalliyar mutum, gyaran gashi kuma shine sirrin kyan gani. Kyakkyawan aski yana ƙara girma da darajar mutum. Mutum na iya saka kaya masu tsada, amma idan gashinsa ba a gyara ba, kyawunsa bai cika ba. Mai neman kyan fuska ya nemi aski mai kyau. Tsaftar gashi ita ce mataki na farko zuwa kwarjini. Aski na gari na kawo annashuwa, kwarjini da natsuwa. Fuska ce tasawira ta mutum. Gyaran gashi yana sa tasawira ta yi kyau. Gashi idan ya lalace zai ɓata siffar mutum, amma idan an gyara shi zai ƙara masa daraja. Duk inda ka tafi, tsafta da aski mai kyau suna baka martaba. Idan kana son ka burge mutane, ka fara da aski mai kyau. Mai tsaftar gashi mai tsaftar rai ne. Aski mai kyau shine alamar mutum mai hankali. Sabon Shago Aski, sabon salo, sabon kwarjini. Gyaran fuska da gyaran gashi shine ado na farko da mutum ke buƙata. Aski mai kyau ya fi kaya tsada daraja. Mutum baya jin daɗin kansa sai ya gyara kansa. Ka yi aski ka huta, ka zauna cikin kwarjini. Sabon zamani yana buƙatar sabon salo na aski. Muna gyaran gashi.